Ne bi iznillah na gaya maka Allah zai kama su. Allah kuma ya ba wa ƙasar masu zuciyar da za su yi abin da yake shine daidai. Misali, yanzu kai gwamna ne na wannan jihar, sai aka gaya maka ga wani maraya nan an je an make shi, ka je kai kwanciyar ka kana jin daɗin ka haka. To su mutanen da suka amince maka kai kwanciyar ka matsayin gwamna, jahilci ne ya dame su. Kai da ka je ka kwanta haka, rashin imani ne da rashin tausayi da rashin cancantar ka zama gwamna shi ya dame ka. Akan mutum ɗaya ya kamata gwamna ya faɗa da shugaban ƙasa, akan mutum ɗaya ya kamata gwamna ya faɗa da dukkan jami'an tsaron ƙasa. Daga baya ko ba su fahimce shi ba, gobe za su fahimce shi. Ko an cire ka akan gwamna ne, akan haƙƙin wani aka cire ka, da izinin kai ne a sama. Ko an duniya nan ta tsauna ta ƙi ka, amma nan da ka ɗauka kai rantsuwa kai tana nan, tana nan, tana nan, kuma da ita Allah zai dube ka. Amma yau shegantaka ta yi yawa, ana fitina, mutane na mutuwa, su suna kunna sarin suna tafiya. Shegantakar banza ne, ni nake gaya maka.
To ina mafita ga waɗannan matsaloli da ka bayyana?
Mafita shine sai a koma ga dokokin soja akan gaskiya, a koma akan dokokin ƙasa akan gaskiya. Kowanne ɓangare na Najeriya nan ya san cewa akwai doka da oda, kowa ya keta a keta, ba wani shakkar wani ko don ya fi kowa kuɗi ko ya saci kuɗi. Duk in barawo ya yi sata ya yi katutu, Fir'auna kawai yake zama, ba wani abu. Wanda yake da wauta shi yake barin Fir'auna ya dawo ƙasarsa ana shirme. Amma ni a wuri na fa, a wuri na wanda duk yayi rantsuwa zai